Sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jiki. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu da ƙarfe 11:30 na safe zuwa 4:30 na yamma. Lambar mu ta MTN, lambar Zain za a kira daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 9 na dare. Allah shi mana muwafaka. Mun kwana biyu mai bayani akan abin da ya shafi shirinmu na wasu kai ba saboda tafiya da muka yi. Wannan karan za mu tattauna ne akan abin da ya shafi wato sauke haƙƙi da ke tsakanin maza da mata na saduwa ta aure. Ƙorafi ya yi yawa, ko kuma mu ce a wato neman shawara da kuma kira a ba maza shawara ya yi yawa a irin wannan al'ummar tamu. To ni dai ban ga dalilin da ya sa a matsayinka na namiji da ka auro matarka ta sunna, ka biya sadaki, za ka riƙa zama kana yin wata ɗaya, biyu, uku, huɗu baka kusanci iyalinka ba. Ni ban ga dalilin ba. Kuma kai ka sani lafiyarka kalau. In dai ba wata hanya kake bi a bayan fage ba, kake abin da bai dace ba, wannan kuma mun barka da Allah, Allah shine zai judgment a kanka. Yarinya za ka auro, ba ta san kowa ba, ba ta da kowa sai kai. Kai ne wanda za ka ɗan riƙa mata abubuwan da zai zamanto ka ɗebe mata kewar rayuwa. Sai ya zamanto kuma ka samu wata 4, wai a taƙaice kenan, baka saurari matarka a shimfiɗa ba. To mu san me kake nufi ba. Kuma aure ake. Amma da yake su Allah ya ba su kunya, ya ba su haƙuri, ya ba su kawaici, wata sai ai shekaru a haka bata taɓa gaya ma wani mahaluki ba, wallahi tallahi ko iyayenta ba su sani ba. Sai dai mu idan ta kama masu magani, mu ma suna zargin kansu ne ko su suke da matsala ta wani ciwo ko ta wani lalura, shi yasa mazajen suke musu haka. Abin yayi yawa. Wannan wayar tafi da gidanka tana ɗaya daga cikin abin da za ta ƙara lalata maza. A kowace gaya mu ba abin da bata rasa ba, duk inda ya mace ta kai, ya mace ta kai. Amma bawan Allah nan sai ya kwashe wata 8, wata 7 bai saurare ta ba. Ana nan, ana nan, wata rana kacaf ta mamaye shi, ta shiga ɗakin shi, ta ga yana kallon wata tsirara, shi kuma yana wasa da gaban shi. Ga matarka ta sunna a gida. Wannan me kake so ka ce? Wannan wani irin dabbanci ne da rashin da kidahumanci. Ga matar taka, kai ka auro ta, kuma tana da komai, duk abin da ya mace take ake buƙata tana da shi, kuma ba ta rasa komai ba, kuma da biyayya da duk wani abu da ya kamata tana maka. Amma ka je kana kallon surar wata, kana ganin a haka zaka biya bukatarka. Ai wannan an yi tur da kai, an yi asara. To musan wajibi ne kuma amana ce, kamar yadda nake faɗa. Za a tambaye ka, za a tambaye ni, za a tambaye mu gaba ɗaya. Wallahi idan ka san ba za ka iya sauke haƙƙin da aka ɗora maka na matarka ba, wallahi, wallahi kai ma kanka ƙiyamun laili tun da wuri, ka sallami 'yan mutane. Wallahi tallahi a kowane ta gaya min, wallahi tallahi sanadiyyar mijinta na rashin kulawa da bai yi da biyan buƙatar ta, kuka ta kira tana min, wallahi azim, wurjanjan tana kuka da hawaye, ta rasa inda za ta sa rayuwarta saboda sanadiyyar rashin biyan buƙatar nan tata, wani yana ruɗarta har ya biya buƙatar shi. Tana da aure. To waye ya jawo mata wannan musifa da bala'i? Ka hallakar da 'yan mutane, ka hallakar da kanka. In baka da lafiya ne ta sani, sai a je a nemi magani.
Kuma za ta yi haƙuri wallahi, amma da lafiyar ka, ka ci ka sha kai koshi, kai ta chatting, kai ta fira da 'yan mata, ita kuma baiwa Allah tana nan. Wannan wanda ya za ku yi da wannan zunubin? Ya za ku yi da wannan zunubin? Duk rashin lafiyar ya mace, duk lalurar da ke damunta, wallahi za ta iya haƙuri mijinta ya biya buƙatar shi, saboda kar ya je ya halaka ko kar ya je ya nemi wata. Na sha gaya muku, yana daga cikin ma taimaka ma maza su biya buƙata, ke in ana saduwa da ke ko ba kya jin daɗi ko zafi kike ji, kar ki nuna ma mijinki kina ji domin ki kwantar mar da hankali. Mata su suke wa, amma kai ba abin da ya dame ka. Kuma sannan kai ne ka biya buƙatar ka tashi tsilin ka wuce. Ya kamata duk maza masu irin wannan halin su ji tsoron Allah, su gane cewa amana aka ba su kuma za a tambaye su. Sai su kuma matan, duk da su a irin wannan ɓangaren gaskiya suna da karanci. A ce mace ba ta buƙatar mijinta ko mace idan mijinta ya zo ba ta so, sai dai kawai su abin da suke shine idan namiji ya zo za ka ga suna ɗan ƙi ko suna janye jikinsu, ƙila kuma wannan wata lalura ce ko kuma gajiya ce da sauransu. To wannan kai kuma a matsayinka na mai hankali sai kai musu uzuri, sai ka tambaya lafiya. Muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, ya shiryar da mu da mu da zuriyar mu, ya ba mu mata nagari, mata Allah ya ba ku maza nagari, ya sa mu cika da imani. Kar a manta da subscribe da share da kuma idan fata alkhairi. Ma'assalam.